أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Talata, daren Laraba, wanda ya dace da 26 da wata na Shawwal, bayan hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 16 da wata na biyar, watan Mayu, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alqur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallacin mai tarin albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari mai tarin albarka na Tawa a jihar Tawa, Jamhuriyar Nijar. Yau za mu tashi darasi na 56 a cikin jerin tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna nan har yanzu a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul Baqara. A satin da ya gabata mun fassara wasu jumloli daga cikin aya ta 253 a cikin wannan sura mai tarin albarka, faɗin Allah subhanahu wataala, tilkar rusul, wanda yau za mu fassara sauran abin da ya saura daga cikinta, sai mu shiga aya ta 254 da ikon Allah subhanahu wataala. Muna roƙo wa Allah subhanahu wataala ya nuna muna gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna muna ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya sanya Alƙur'ani ya cece mu a ranar tashin alƙiyama. Gabanin mu shiga cikin karatu, akwai wasu ƴan uwa da suka turo sako na neman shawara da kuma nasiha, musamman ma ga ƴan uwa mazaje, wanda wannan tambayar ta fito ne daga ƴan uwa mata da suke bibiyar karatutukan mu. Ba tambaya bace, sai dai suka ce nasiha suke son ayi wa ƴan uwa maza akan wasu ɗabi'a da wasu daga cikin maza suke da ita ta rishin adalci a tsakanin mata. To kaga wannan maganar mai girma ce. Allah subhanahu wataala ya datar da mu.
Amin.
Malamai suka ce ababen da ke kawo namiji ya karkace wa mace ababe ne guda uku. Abu na farin, ya kasance kafin ya ƙara auren, ita matar da take cikin gidan ya zamanto ta tauye wa shi mai gidan wasu haƙuƙuwan da shi Allah ya dora mata akai, ko kuma tana masa wasu walakanci da makamantar wannan. Wannan abun na daga cikin abun da ke jefa wasu maza ga karkata idan suka yi amare, har ma wayancan matan su dinga ganin kamar ana musu walakanci. Bari in ba da misali. Akwai wani bawon Allah da muka taɓa magana da shi a wani lokaci, wanda cikin jarabawar da yake yana da mata guda ɗaya, amma ta kasance haƙƙin da Allah ya ɗora a kanta to ba ta saukewa, musamman ma haƙƙin kwanciya. Sai ya zama to duk in ba ya shigo da leda ba cikin gida, to nan.
Zai yi kwanansa irin kwanan gwabrayi. To a ƙarshe cikin ƴan uwa kuma aka bashi shawara cewa inda hali aka dibi yanayinsa wanda ya kai har yana yashtaki, yana kai ƙaran abun, sakinta ba alkhairi ba ne, sannan kuma shi ya zauna haka nan ba alkhairi ba ne. To meye yafi? Shine sai ya ƙaro auren. To ƙaro auren sai ya zamanto bayan ya ƙara auren, to sai kuma ta zo da wasu maganganu cewa ita ba ta yahi kwananta. Wanda in ba Allah subhanahu wataala ya sanya yana fahimta da lura, to dan adam Allah ya ɗabi'antar da shi akan son maida ɗaukar fansa. Haka ne? Wannan abun na daga cikin abun da ke sanya wasu maza cikin maza su yi maili zuwa ga matar. Abu na biyu da ke sanya namiji ya karkace zuwa ga mace shine sihiri, ta hanyar yi wa shi namijin sihirin, ɗaya daga cikin matar ta yi sihiri. To na daga cikin abun da ke sanya sai wani daga cikin mazan su karkata, wanda wani abin yana yi ne ɗan conscience ba tare da ya san yana yi ba, Allah shi wuri wanda ba a barsa da kwakwalwarsa ba, an juye masa kai, sai ya kasance duk abin da gudan za ta yi baya ganin ta da haske, sai ya fi karkata wajen matar ɗaya. Wannan suna da yawa, kuma sai dai mu ta fatan mutum ya taiwa kansa addu'o'i da kuma roƙon tanya ƴan uwa su tanya shi da addu'a. Abu na uku, jahilci da ke tattare da wasu maza. Akwai jahilci da wasu maza suke fama da shi, wanda wani ya ƙaro auren ne domin ƙarin aure fa kusan ababe ne kamar kake sasa. Akwai ƙarin aure na shawa, akwai dan na ga wani yayi ni ma sai na ƙara, sannan kuma akwai na ana kuntata min bari in warke da makamancin wanda, kuma akwai kaɗan suke wanda suna yi ne dan i'tibarin cewa sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To galiban daga cikin wasu maza suna fama da jahilci da kuma rashin jin tsoron Allah subhanahu wataala, rashin sanin Allah shi ya abka su a cikin wannan abun. Ala kulli hali, abin da za mu ce wa ƴan uwa maza a nan shine mu ji tsoron Allah subhanahu wataala a cikin zamantakewar iyali. Allah subhanahu wataala ya dora wa namiji yin adalci a hurare kamar haka. Na farin adalci a wajen raba kwana, ka raba daidaito kwana, cewa za ka yi kwana biyu gida a waccan, to wannan ma kwana biyu za ka yi a gidanta. Sannan kuma wajen yanke kwanakin, ba namiji ba ne ke cewa ga yadda za shi, ko kuma matarsa babba ta ce ga yadda za a yi. A'a, zai zauna ne ya ji ra'ayin kowace daga ciki. Wance ke kwana nawa kike shawa? Ni kwana ɗaya, ta ce kwana biyu. To idan abun ya ta'azzara sai a kai su da yin ƙuri'a, sai a yi ƙuri'a. Idan abun da aka ɗauko, to kuma wanda shi ne hukunci. Haka ake yi, haka musulunci ya karantar. To haka Allah ya ɗora wa maza yin adalci wajen yin raba kwanciya, kwanakin kwanciya. Abu nabi, abun da ya shafi watan abun da ya shafi ciyarwa, wajibi ne namiji yayi adalci wajen iyalinsa gun ciyarwa. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya dora masa yin adalci wajen abun da ya shafi gida, hurin zama, domin haƙƙi ne na su matan. Sai dai akwai abin da musulunci ya doke wa namiji kafa game da wa'annan ababen, wanda shine ba laihi namiji zai yi wa matarsa kyauta, ɗaya daga cikin matar ya masa kyauta ta dalilin ta wani abun a zo a gani, ko kuma ya kasance ba ta da halin yin wani abun, sai ya tallafa mata game da wannan abun, ba laihi, ba sai ya a ce dole sai ya yi ma. Yanzu misali, sai a ce matarka karama ko matarka babba tana wani ana biki a gidansu, to kaga ihsanin da zaka yi mata bai zama to ba zai zama to ɗaya da wanda ba a biki a gidansu ba. Dan ka bata wani abu za ta kai gudunmuwa, to bai zan dole ba wacce sai ka bata. Mata su gane wannan ba dole ba ne. Ina fatar mun fahimta. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sannan kuma jan kunne game da rashin yin adalci tsakanin mata, to yana daga cikin abun da ke sanya mutun ya wayi gari a ranar tashin kiyama gefensa guda yana cikin yana shan inna, ma'ana ɓangaren sa guda baya aiki, kamar wanda tension ya buge baya aiki, wanda kuma musiba ce. Kuma sai Allah subhanahu wataala ya tambayi dan annabi Adam game da iyalinsa. Su zamantakewar rayuwar aure amana ce, da haka kowa ya ji tsoron Allah cikin amanar da Allah subhanahu wataala ya dora a kansa.
Idan har kaga ba za ka iya ba, to Allah bai dora maka ba. Wama ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai dora maka ba. Ai wani mutum ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya annabin Allah, kai mata wa'azi, maza da yawa sun fito neman auren ta taki aure. Sai annabin Allah ya kira ta ya ce ki ji tsoron Allah, ki wa babanki da'a. Yace ya annabin Allah, na ji zan yi auren amma da sharadi, sai ka ga ya min haƙƙin da yake da shi, mace take da shi akan mijinta, haƙƙin mijin akan mace. Sai annabin Allah ya ce ta ƙaramin misali, da za a ce mijinki yana da wasu ƙuraje suna fitar da ruwa, ki dinga sa labbanki kina tsotso wannan ruwan na kurjin, to baki sake yaunin da Allah ya dora akan ki ba da mijinki. Tace ya annabin Allah, in dai kan haka ne, wallahi sai na mutu ban yi aure ba, saboda ba zan iya ba. To haka lirrijal me kira suna maza na da haƙi, wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf wal rijali alaihinna daraja. Mazan su ne gaba, amma su diya wasu maza gaskiya ba sa kyautawa, wasu mazan ba sa kyautawa, kuma wasu laifin matan ne, saboda tsabar kishi duk abin da aka mata sai ta ga bai yi ba. Wannan akwai abin da kau da kai ake yi, ana kau da kai game da wasu ababe. Misali, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auro Aisha radiyallahu anha wa ardaha, yana aure da Saudat bintu Zam'a. Ma a ƙarshe da ta ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri ƙaramin yariya wanda akwai jini a jikinta, sai take ganin cewa idan fa aka zauna haka fa tana iya Taraba ta samu matsala. Tace ya annabin Allah, a wata na da kwana 30 ko 29, na yafe ma Aisha sauran kwanakin baki ɗaya. A wata idan ka zo daki na so guda ya wadatar, jika ta amurcinka. Ina fatar mun fahimta. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, da fatar wannan nasihar ta shiga cikin kunne 'yan uwa, kuma Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Muna cikin tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ce minhum man kallama Allah. Arama sake mai ta ayar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله.
Na'am.
ورفع بعضهم درجات. وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Wa in ya manzanni, Allah ce faddalna ba'dahum ala ba'd, musu Allah mun fifita sashe akan sashe. Allah subhanahu wata'ala ya fifita wasu daga cikin manzanni akan wasu. Wannan kuma shi Allah shi yake da damar yin haka. Daraja daga cikin annabawa wasu kan sun fi wasu watan girman matsayi. Sai Allah ce minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda Allah subhanahu wataala yayi wa magana, wanda suke zance da Allah subhanahu wataala. Kuma malum suka ce wanda Allah subhanahu wataala yayi magana shine annabin Allah, Annabi Musa alaihi afdalus salatu wa atammu taslim. Da sai Allah yake cewa wa kallama Allah Musa taklima, Allah yayi magana da Annabi Musa magana. Allah ce takliman, saka shi a siga ta masdari, magana inji Allah subhanahu wataala. Haka al-Arafi Allah subhanahu wataala yana ba mu labarin cewa annabin Allah Annabi Musa ya zo a miƙati da suka yi alkawari da shi da Ubangiji subhanahu wataala ta hanyar za su gana. Sai Allah ce walamma jaa Musa limiqatina.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك.
Hasbuka. Allah ce walamma jaa Musa, limiqatina, ka tuna lokacin da annabin Allah Annabi Musa ya zo wa miqatin mu, inda muka yi alkawali da shi cewa za mu yi magana da shi. Sai Allah ce qala wa kallamahu rabbuhu, ubangijinsa sai yayi magana da shi. Kaga wa kallamahu rabbuhu, ubangijinsa yayi magana da shi, sai aka yi amfani da fi'ili madi wa kallamahu kuma mazid bit tad'if, sai Ubangiji yayi magana da shi wanda shine ubangijinsa. Qala, sai annabin Allah Annabi Musa ya ji daɗin zance da Allah subhanahu wataala ta hanyar ya ji sautin Allah. Sai ce rabbi arini anzur ilayk, ya Allah a bani damar na yi dubi zuwa gare ka, na ga huskarka, alwajhul karim, ya Allah a bani damar na ga daga wannan huska. Sai Allah ya ce qala lan tarani.
قال لن تراني ولكن انظر إليك.
Walakin unzur ila aljabal.
ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكاني فسوف تراني.
Fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani.
فإن استقر مكانه فسوف تراني.
Ubangi subhanahu wataala ya ce wa annabin Allah Annabi Musa qala lan tarani, ba za ka ganni ba a yanzu, a nan rayuwa ta duniya bayiwa a ganni, walakin unzur ila aljabal, sai dai kalli duba zuwa ga wancan dutse, fa in istaqarra makanahu fa sawfa ya tarani, idan har dutsen ya iya tabbatuwa a wurinsa to Allah ya ce zaka samu dama ta gani na. Sai Allah yake cewa falamma tajalla rabbuhu.
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا فخر موسى صعقا.
Wa kharra Musa sayqa.
وخر موسى صعقا.
Falamma afaqa.
فلما أفاق قال سبحانك إني تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul muslimin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi Musa kallu dutsen, idan ya tabbatu a wurinsa to zaka gani. Sai Allah yake cewa falamma tajalla rabbuhu liljabali, a lokacin da ubangijin Annabi Musa watan tajalla ya girmama akan dutsen, haske ya sauka na Allah subhanahu wataala, kharra sa'iqan, sai kuma ga dutsen ya narke. Musa yana ganin wannan kuma baya iya dokar, sai ya faɗi ya suma. Lokacin da ya farfado ya ce subhanaka, tsarki ya tabbatar maka ya Allah, in tubtu ilayka, ni Allah ina mai tuba zuwa gare ka, ayafe min, wa ana awwalul mu'minin, ba shakka ni ina cikin farko, ni ne farko wanda ke gaskata Allah subhanahu wataala. Jama'a mun fahimta, haka Allah subhanahu wataala yayi magana da wa? Da Annabi Musa. Wata rana an tambaye shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam akan Annabi Adam, shin Annabi Adam manzo ne da Allah ya aiko? Sai annabin Allah ya ce na'am, nabiyyun muklam, man annabi ne wanda Allah yayi magana da shi. A wannan malaman tafsir irin su Ibn Atiyya alaihi rahmatullahi ta'ala suka yi tawilin a hadisi, suka ce da annabi cewa manzo ne wanda aka wa magana, suka ce Allah subhanahu wataala yayi magana da shi ne a cikin aljanna lokacin da Allah subhanahu wataala ya halicce sa, wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Kaga lokacin Allah ya magana da wa? Da annabi Adam. Suka ce to wannan maganar ce ake nihi, amma a duniya a cikin wannan kauni da ake muke rayuwa, mutum ɗaya ne Allah ya magana da shi, shine annabin Allah Annabi Musa. Shi kansa shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wahayi ne aka yi masa, a ƙasa bai ji maganar Allah ba sai lokacin da yayi aka Isra'i da Mi'raji da shi, lokacin da ya je amso sallah a gun Allah subhanahu wataala. Daga wannan magana samun dacewa da yin magana ta da Allah subhanahu wataala a duniya, wannan abu ne wanda annabin Allah Annabi Musa yake banta da shi a rayuwa. Da fatar mun fahimta. Sai Allah ce wa rafa'a ba'dahum darajat, Allah subhanahu wataala ya daga darajar wasu daga ciki. Rafa'a ba'dahum darajat, ubangi subhanahu wataala ya daga darajar wasu daga cikin annabawan Allah subhanahu wataala. An rawaito daga Abdullahi dan Abbas da kuma al-Imam Sha'bi da al-Imam Mujahid a cikin tafsirin al-Imam Tabari da al-Imam Al-Qurtubi da al-Imam Al-Baghawi, har ma Ibn Kathir alaihim rahmatullahi ta'ala suka hakaito cewa Da Allah ya ce wa rafa'a ba'dahum darajatin, ana nihin annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Suka ce dalili saboda kowane annabi Allah yana aiko sa ne zuwa ga al'ummar sa baki kadai, ana tura sa zuwa ga al'ummar garin su ne ko ƙasar sa shi kadai, kuma yana mutuwa da'awar ta kare. Amma annabin Allah annabi Muhammad Allah ya aiko sa ne zuwa ga duniya wato baki ɗaya, kamar da shi annabin da kansa yake fada a hadisi ingantacce cewa bu'istu ila al-ahmar wal aswad. Manzo Allah ce Allah ya aiko ni zuwa ga farare larabawa kenan, jajaye ko, da kuma bakake. Ni annabin larabawa ne kuma ni annabin bakake, bakar fata ce. Daga a shari'a ta musulunci, a shari'ar annabi sallallahu alaihi wasallam ba bambanci tsakanin farin mutum da bakin mutum illa bi taqwallah. Jin tsoron Allah ka shine ke sanya ka samu matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. Ba yadda za a yi ka kere ɗaya daga cikin bayan Allah a matsayinka na mutum wanda ba annabi ba sai ta hanyar jin tsoron Allah subhanahu wataala. Dan kana fari wani na baki ba shike na cewa kafi sa ba ne, a'a, haka Allah ya ga dama yayi kowa kuma ababin jarabawa. Ina faɗa cewa duk da kaga Allah yayi halicci dan annabi Adam, to Allah ya halice ka ne a babin jarabawa, kuma haka Allah yake so ya ganka. Jama'a mun fahimta? To da haka annabi ke cewa bu'istu ila al-ahmar wal aswad, Allah ya aiko ni zuwa ga larabawa da kuma baƙaƙen fata. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tuhura, kuma Allah ya sanya min watan ƙasa masallaci a ko ina sallah ta kama ni da al'ummata, to nan za mu je mu yi sallah. Yanzu kaga idan kana cikin mota kana abis zaka je Yamai ko zaka da Magaram, sai sallah ta kama ka, lokacin sallah yayi, kuke da damar ku tsaye da motar ku sabka a cikin dajin Allah subhanahu wataala, ku shimfida tafunan ku ko kuma a ƙasa haka nan ku yi sallah ko. Amma gabanin zawar annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani annabi da Allah ya baisha wannan damar, dole sai ka ji a inda ake ibada. Dauki misali ga Kirista mabiya annabi Isa, ka taɓa ganin Kirista ya sallah ba coci ba? Na'am, Kirista sallah dai rana guda ce kai a ran ma raddi mashi dai ran Lahadi sakare kawai kaga shi ya liƙe kasuwa ta yi ya tahi zuwa wai sallah ce zashi. To kaga addinin musulunci sai aka sanya manzon Allah masallaci a ko ina, a ko ina masallaci wa tuhuran, kuma tsarki tsarkaka ce. Idan baka da ruwan arwalla sai ka buga te ka buga ƙasa kai taimama ka tashi kai sallah. Wa nusurtu birru'bi masirati shahr, kuma Allah subhanahu wataala ya taimaki manzon Allah idan zai fita ya gwabza da abokanan gaba da wata guda, idan suka samu labarin cewa manzon Allah zai fada da zai yaki da su, suke shiga cikin damuwa da tashin hankali. Annabi sallallahu ya ga sanya ma wannan shi abokin gabansa. Asan akwai wani abu da Allah yake wa bayun Allah as-salihin, malam Jabir, wallahi alazim idan mutun ya zamanto mustaqim akan tafarkin Allah subhanahu wataala, ina rantse maka da wanda numfashi na yake a hannunsa, idan ka haɗu da abokin gaban ka karkarwa yake yi. Daga cikin sirrin abun da ke sa kuma abokin gaban ka ya dinga karkarwa a gabanka, ka zamanto kana raye dare rai ga ibada, kana yawaita sallar dare. Jama'a, sallar dare na sanya dan annabi Adam ya samu kusanci wa Allah subhanahu wataala. Idan ko kuma ka samu kusanci wa Allah subhanahu wataala, to Allah zai baka kariya ta gidan gaba. Makiyinka a gabanka sai kaga jikinsa yana rawa, amma fa da baka zai iya gayya abun da duk ransa yake so. To Allah subhanahu wataala ya hore wa manzon Allah sallallahu alaihi cewa idan zai haɗu da abokan gaba suna shiga cikin tsoro tsawon wata guda, kamar da manzon Allah ya bayani sai ce wa uhillat liyal ghanaim, kuma Allah ya halitta min ganima, aje ayyaki abin da muka aka kaso na kafirai a tattaro da duk kuɗi da diya da mata duka zo a raba. Allah ya baiwa manzon Allah sallallahu wannan dama. Sai ce wa utiyat liyash shafa'a, kuma Allah subhanahu wataala ya baiwa manzon Allah ceto. Kaga wannan abun Allah subhanahu wataala ya keɓance manzon Allah da wa'annan ababen ne kadai daga cikin annabawan Allah baki ɗaya. Sannan kuma shine ƙarshen annabawa baki ɗaya, daga gare sa ne aka ƙare annabtaka. Babu wani annabi da zai zo bayan annabi Muhammad, ba wani annabi da zai zo, sai dai za a samu almutanabbi'ina. Su ayi mutanabbi'un? Masu iddi'a'in cewa su annabawa ne.
Kuma zuhurul mutanabbi'in alamatun min alamatis sa'a, alamatis sa'a. Samu wasu daga cikin mutane su fito bayan rasuwar manzon Allah su ce su annabawa ne, alama ce cewa kiyaman nan ta kusa tashi. Bai kuma tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan rasuwarsa, zamanin Abubakar ne Siddiq, Malam Jabir, an yi wasu mutane suka fito suka ce su annabawa ne. Daga cikin su akwai Musailamatul Kazzab, akwai irin su Khansa, akwai irin su Al-Inasi, duka sun fito suka ce su annabawa ne. Wanda Abubakar ne Siddiq, Allah ya kara masa yarda, jan gwarzo ya zage takobinsa ya ce na rantse da Allah sai na yaƙe su. Ya shirya tawaga sojoji ƙarƙashin Usama, aka tafi wajen yaƙi, kuma Allah subhanahu wataala ya ba su nasara. Wanda ya fita da mu kowanne hankali shine Musailamatul Kazzab. Kuma cikin ikon Allah subhanahu wataala, kasan Allah yana tsara ababe da hikima, wanda ya kashe Musailamatul Kazzab shine Al-Wahshi da ya kashe Hamza ammin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har yake cewa, ya ce qataltu khairan nas wa qataltu sharran nas. Yace na a rayuwata na kashe mafi alkhairin mutane a duniya, kuma na kashe mafi sharrin mutane a duniya. Kaga Allah ya so shi da mi? Da alkhairi. Shi yasa idan Allah ya soka da alkhairi ko, sai Allah ya buɗo maka kofofin alkhairi, ka rasa taya aka kake tsayuwa akan wasu ababe ko ba yin ka ba ne, yin Allah subhanahu wataala ne. To dan haka shine annabin ƙarshe. Sannan kuma Allah ya fifita al'ummarsa akan kowace al'umma. Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Allah ya ce ku al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kun kasance fiyayyar al'umma cikin duk al'ummomin da Allah yayi baki ɗaya. Ba wata al'umma ta kai al'ummar shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ai aljannan ma ko aljannan ma in za a shiga, al'ummar manzon Allah ta fi kowace al'umma yawa cikin aljanna. Mun karanto satin da ya gabata cewa akwai wani annabi da zai zo shiga aljanna shi shi kadai. Annabi ne fa da ya zo yayi wa'azi, yayi da'awa, amma cikin al'ummarsa ba wanda ya imani da shi. Kuma haka ya haƙura, jarabawa ce, zai zo ya shiga aljanna tallin talshi shi kadai. Akwai wanda su biyar ne duka cikin mutanensa, mutum bai za shiga aljanna, akwai wanda mutum 10 ce. Amma al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ɗaya ya san yawansu. Za a kusan sulusin ɗin aljanna al'ummar manzon Allah ce. Ƴan ciyar kin aljanna gaba ɗaya al'ummar annabi Muhammad ce. Ƴan ciyar na aljanna al'umma ce tawa. Kaga wannan ai Allah ya fifita a annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa haka ko cikin sahabbai Allah ya fifita wasu akan wasu. Dukkanin su matsayin su guda ne na sahabbai. Aka ce sahabi shine wanda ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wa sallam yana mai imani da shi kuma ya mutu akan musulunci, ake cewa sahabi. As-sahabi man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam mu'minan bihi wa ta'ala al-islam. Wanda ya haɗu da manzon Allah yana mai imani da annabi, sannan kuma ya mutu akan musulunci, shi ake kira sahabi. To sahabban annabi Allah ya daidaita su a wuri guda a wajen matsayi da falala da daraja, amma kuma daga cikin su akwai waɗanda Allah ya sanya su ne saman akan wasu. Yanzu misali kaga al-khulafa'ur rashidun sun fi kowane sahabi daraja cikin sahabbai ko Abubakar as-Siddiq, Umar bin al-Khattab, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa ardahum ajma'in. Wayannan su ne manyan sahabbai, su ne khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. In zaka ƙara, sai ka ƙara da mutun shiddan da aka wa bushara da aljanna, sai zama to cikin 10 ko. Wayannan su ne mafi girman sahabbai. Amma dai a jumla gaba ɗaya Allah ya yabi sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ce huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi.
Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al mushrikun.
Wa kafa billahi shahidan Muhammadur
Muhammadur rasulullah. Shahidan Muhammadur Rasulullah.
Walladhina
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Hasbuka. Ubangi subhanahu wataala ya cewa Muhammadur Rasulullah, tabbas annabin Allah Annabi Muhammad dan aikin Allah ne, manzon Allah ne. Jama'a mun fahimta? Sai ce wallazina ma'ahu, wa'inda suke tare da shi annabin Allah Annabi Muhammad, su waye kenan? Sahabbansa ko? Sai Allah ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari, masu tsanantawa ne ga kafirai. Sifosu Allah ce ashidda'u 'alal kuffari, suna tsanantawa, ba sa daga kafa game da wanda yake kafiri, wanda baya kan manhaji. Amma ruhama'u bainahum, tsakaninsu wa juna suna tausaya wa juna. Jama'a mun fahimta? Siffa ce da cikin siffar sahabbai cewa suna tausaya wa wasu. Tausayin ya kawo lokacin da suka yo hijira, mutanen Makka da suka zo garin Madina, an samu diyawa daga cikin sahabban Madina, mutanen Madina al-Ansar, sun raba dukiyoyinsu sun baiwa mutanen Makka. Wasu ma hatta matansu na aure suka rabu da su domin mutanen al-muhajirin su aura. Wani ya raba shagonsa ya ba al-muhajir, wani ya raba gonarsa ya baiwa al-muhajir. Akwai wanda shi da aka raba aka bashi ya ce kai, ya ce ku nuna min hanyar kasuwa, ni dan kasuwa ne. Yace a nuna, ya gode, Allah ya saka da alkhairi, amma bari ya shiga cikin maza, bari ya shiga cikin maza. To Allah ya ce ruhama bainahum, suna tausaya wa junansu, suna faɗa ma juna maganganu masu daɗi, suna son junansu, suna begen juna, suna ƙaunar juna, suna in banganka ba bana jin daɗi. Haka sabai suke rayuwa, ba sa ƙetar juna, ba sa hasadar suna, ba sa gulmal juna. Amma game da kafiri Allah ya ce ashidda'u 'alal kufar, ba sa daga kafa game da kafirai. Sai Allah ya ce tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Kana ganin su suna yawa sifar su ta gaba, akwai su da yawaita ruku'i wa Allah subhanahu wataala. Ma'ana kowanne mutum ne mai ibada, ba surutu ba ne kadai, ba aiki. Kusa akwai ɗan dumi babu, musamman take ƴan uwa da suke ta kirdado, suke ta faɗin cewa ahlus sunna ne. Sai ga ji mutum na ai mu ne ahlus sunna, kuma bai karatu ba, bai zuwa makaranta, ba wani aikin alkhairi da yake. To sai ya ce ahlus sunna ne. A haka sunna take? To su ruk'an sujada, baya azumin Litinin da Alhamis, baya sallar dare, nafila ma a masallaci gagar shi take, yana Allah Allah ya kare ya hito a cigaba da tsigumin da aka dora aka aji. Kuma wai a haka sunna aiki. Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya gyara zukatanmu. Allah ya ce sujjada, tarahum ruk'an sujjadan, suna yawaita ruku'i wa Allah, suna yawaita sujuda wa Allah subhanahu wataala, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Sannan kuma tsantsar abun akwai ikhlasi tare da su cikin duk abun da suke yi, ba sa son ayaba su, a'a, suna yi ne dan Allah subhanahu wataala, dan neman yardan Allah subhanahu wataala. Haka Allah subhanahu wataala yake fada a Fatahi, Allah ce fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minina wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahliha. Aga Allah ce wa alzamahum kalimatat taqwa, sai Allah ya lizimtar da su, ya sanya musu kalmajin tsoron Allah, masu tsoron Allah ne sahabban. Kaga Allah ya daidaita su a fagen jin tsoron Allah subhanahu wataala. Haka Allah yake faɗa, ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم.
Allah ce laqad radiyallahu 'anil mu'minin, ba shakka Allah ya yarda game da masu imanin da idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara, lokacin da suka zo suna maka mubaya'a a ƙarƙashin watan itaciya a sulhul Hudaybiyah. Malam Jabir, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito zai je yaki, ya fito da tawaga mai dimbin girma. Sai aka zo aka kaiwa mutanen Makka tsegumin cewa ga manzon Allah ya zo zai yaƙe su. Wannan ya sanya su suka turo dan aike lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba, sai aka turo Abu Sufyan domin ya zamanto mai shiga tsakaninsa da mutanen Makka. Aka zo aka yi yarjejeniya. Cikin abin da aka rubuta ce wannan shine abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi alkawali da shi. Suka ce su wannan kalmar ta Annabi Muhammad ba su yarda ita ba, shahita. Sabu suka ce ba za su shahi ba, annabi ne, annabin Allah, annabi ya ce a shafe ta. Suka malaman suka ce nan ne annabi ya rubutu a tarihin annabi baki ɗaya. Yace ina ne aka rubuta annabin ke wai da kuka ce ba ku shahewa? Saboda annabi ummi ne, bai karantawa bai rubutawa, bal huwa ayatun bayyinatu, komai a zuciya yake.
Shi yasa na taba ga muku cewa su annabawan Allah dabi'a su ta rayuwa, idan suna barci to idanun ne ke barci, amma zuciya ba ta kwana, tana cikin aiki. To dan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goge. A ƙarshe dai Allah subhanahu wataala ya umarce su da su sauke umarsu a wannan itaciyan. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai kowa ya je ya aski gashi sai ya kaza, suka ce suka dan abun nan dai su ta gane yanzu ga wannan ga mu ga Makka kuma a hana mu shiga, wai ba addinin gaskiya wani. Annabi Umar ya taso na ce manzo Allah, kai ba annabin Allah ba ne? Ci kware da gaske, Alqur'ani na waye? Na Allah ne, ba Allah ba ne ke kariya, to mu je mana. Allah ya annabi ce ni ban zo ba yaki, umara muka zo yi, daga kowa ya je ya watan ya sauke umararsa. A ƙarshe dai manzo Allah ya shiga cikin gida da alamun ransa ya dan bace, sai matarsa ta bashi shawara tace annabin Allah fara, idan suka kai kowa zai yi. Nan take annabi sai aka yi mai kolo, aka yi mai aski, ya hito sai kowa ya ga ka annabi yayi kolo kuma ya yake, to kowa sai ya kolo ya yanki, an kare a sauke umara kenan. Ina ba ta mun fahimta. To Allah ya ci ya yarda da su. Wai fa yau za a samu wani tsagera da zai fito yana zagin wa'annan sahabban da Allah ya ce radiyallahu laqad, kaga sai ya ce laqad, ya kawo lamun allati tufidu at-tawkid, ya kawo qad allati tufidu at-tawkid, fi'li madi a cikin labari yufidu at-tawkid. Allah ya ce tabbas ba shakka Allah ya yarda da su, kuma Allah ya kira su da masu imani. Kai dan Allah, wanda Allah ya ce masa akwai imani tattare da shi, dan ka gangayo maganganun ka ai na banza ne ko? Allah ya datar da mu. Sahabbai Allah subhanahu wataala ya fifita su, amma kuma daga cikin su akwai wanda Allah ya daga darajar su wani akan wani. Daga cikin ƙaramin misali guda zan bayar, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta baya da lafiya na jiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowanne a liƙe kofarsa da take zawwa masallaci. Kamar kowa ya buɗe ƙofa daga gidansa zawwa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kowa ya liƙe ƙofar gidansa, in zaka zo kowa ya shigo ta masallaci a inda ake shiga, amma banda Abubakar ne Siddiq, kowa ya liƙe, amma ta Abubakar kan ba da ita ba. Yace cikin duk wanda ya min goma ta arziki na rama masa, amma ya ce wallahi tsakanina da Abubakar ba zan iya rama masa ba. Kaga wannan fifikon ne ko? Sannan kuma lokacin da ya kwanta bai da lafiyar hanyau, ya ce ku ce ma Abubakar ne Siddiq ya ba da sallah. Aisha ce manzon Allah Abubakar mutun ne mai rauni, kace wa Umar dan Khattab ya ba da sallah. Yace bal Abubakar ne Siddiq ya Aisha, Abubakar dai ya jagoranci al'umma. Wannan duka manaqib ne nawa? Na Abubakar ne Siddiq, Allah ya kara masa yarda. Allah ce wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat.
وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
Allah ce wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat, sai muka bai wa Isa dan na Maryam watan al-bayyinat, bi ma'ana al-mu'jizat, mu'jizoji. Mu'jiza shine ka zo da abin da ya saba ma hankali, shine mu'jiza, ka zo da abin da ya saba ma hankali, dabi'a ta dan annabi Adam. Kamar misalin yanzu abin da muka ba da labarin cewa daga cikin mu'jiza ta annabi sallallahu alaihi wasallam, dutse da ya masa sallama, dutse yana wa manzon Allah ce assalamu alayka ya rasulullah. Kaga wannan mu'jiza ce ko? Sannan kuma an gani cewa a ƙarƙashin yatsarsa, tsakanin yatsarsa da dan farce, ruwa suna fitowa. Kuma an ci dabino har aka koshi, aka ci, aka ci, aka ci, aka ci dan dabino guda bakwai har aka gaji. Mu'jiza ce ko? To Allah ya baiwa annabi Musa shi ma al-mu'jizat. Kowane annabi da irin abin da Allah yake bashi na mu'jiza, amma sai Allah subhanahu wataala ya keɓance annabi Isa da zance saboda raddi wa mutanansa Kirista cewa suna inkarin cewa ba annabin Allah ba ne, suka ce ba annabin Allah ba ne. To sai Allah ce wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat. To wani mu'jiza shine Allah ya baiwa annabi Musa? Allah subhanahu wataala ya baiwa annabi Musa Isa mu'jizatu masu dimbin yawa. Da fari annabi Musa yana raye wanda ya mutu, Isa yana raye wanda ya mutu. Mutum yana kwance a cikin kabari, da izinin Allah sai ya zo ya daddaba kabarin, ya kira sunansa sai ya taso. Annabi Isa an bashi wannan mu'jizar. Sannan kuma makaho da kuturu yana warkar da su da izinin Allah, kuma zai ɗauko laka ya kwaba yayi tsuntsu haka sai ya hura masa iska, kuma sai ya tashi na kira da izinin Allah subhanahu wataala. Ku karanta alqur'ani mai girma a Ali Imran aya ta 49, Allah ya ce wa rasulan ila bani Isra'il anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayri fa anfakhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah wa ubrihu al-akmaha wal abrasa Wa uhyi al-mauta bi idnillah. Wannan duka ayyukan da Annabi Isa ne yake aikatawa, amma da izinin wa? Da izinin Allah subhanahu wataala. Shi yasa suka ce ai dan Allah ne, inji Kirista ko suka ce ai Isa dan Allah ne. Dalili suka ce yana rayar da matattu aikin waye? Aikin Allah ne. Kuma gashi an aihe shi babu uba. Ina batar mun fahimta. Allah ya sauwake. Sai Allah ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Musu Allah sai muka karfafe sa da ruhil qudus, ruhi mai tsarki shine mala'ika Jibril. Sai Allah ya karfafi Annabi Isa da ruhi wanda yake mai ƙarfi, shine Jibril alaihi afdalus salatu wa atammu taslim. Sai Allah ce walau sha Allah
ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات.
Allah ya ce walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim. Da Allah ya ga dama to da waɗanda suka biye baya gare su ba su yaki junan su ba. Da Allah subhanahu wataala ya so to da ba a samu mayaka ba bayan annabawan Allah subhanahu wataala, injo su malamai. Suka ce a maqtatala alladhina min ba'dihim ay min ba'di Isa wa Musa, bayan shudewa Annabi Musa da Annabi Isa, to da Allah ya ga dama ba su yaki junar su ba. Wasu suka ce a'a, walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim ay maqtatala an-nasu ba'da kulli nabiyyin. Da Allah ya ga dama bayan shudewa kowane annabi, to da Allah subhanahu wataala bai sanya suna yaƙar junan su ba. Da Allah subhanahu wataala ya ga dama to da wannan bata faru ba. Sai Allah ce min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan hujjoji ya zo musu cewa abu kaza daga Allah ne, Allah ne ya ce ayi abar kaza abar kaza, wannan hujjoji wadihat. Sai ce walakin ikhtalafu.
ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر.
Allah ce walakin ikhtalafu, sai dai sun rarraba, sun samu saɓani. Daga cikin su akwai wanda sun imani da Allah, daga ciki kuma an samu suka kafircewa Allah subhanahu wataala. A wannan gabar malamai suka tattauna kamar haka, cewa abin da ya shafi samun saɓani sunna ce da Allah ya halicci duniya akan ta. Ina ba ta mun fahimta. Kamar ba yadda za a yi a rayuwa a zauna duniya kai ɗaya babu wani bai taba wannan bai nan ba, ba yayiwa. Idan kaga an raba an daina saɓani a duniya to an tashi kiyama ki. Amma dai a duniya ba yadda za a yi ai kai ɗaya ba yayiwa. Allah ce haka Allah ya halice su, haka Allah ya halice duniya baki ɗaya. Wala yazaluna mukhtalifin, haka ba sa su gushewa ana cikin rikici. Sai kai suke rikicin aqida, rikicin aqida zai barke tsakanin wannan da wannan, wani kuma rikici na kasuwanci tsakanin wannan da wannan, wani kawai a'a aure ne zaka zai zo ya nema sai a hana masa a baka, kuma ka ga abokin gabansa. Sai ku da rikici shikenan ka fa wani. Ko daga nan baka yi masa shikenan ka wuce. Duniyar ba a zama towa a zaman to a ce wai al-ittihad. Akwai wani abu da tura suka kirkiro a wannan zamanin, shine al-ittihadu bainal adyan, hadin kai tsakanin addinai. Wannan iskanci ne, bai yiwa, bai ba yadda za a yi haɗu musulmin kansu ba su haɗu balantana da wasu addinan a haɗu. Dan Allah yanzu tambaya, a duk duniyar musulmi akwai jagora guda wanda zai magana da sunan musulunci? A duk duniyar musulmi, ina zata duk duniyar musulmi, sai musulmi na da jagora guda katal wanda in yi wa duk duniya kowa na saurara masa? Akwai? Babu ko? To kuma wanda wasu haɗa kansu ba a cikin faɗan cikin gida, to ina da wanda shi bai da annabinka ba, sai za a yi haɗin kai? Kuma America ta zuba kuɗi akan wannan abun, ana nan yanzu fa a minister kin interior har da ofishi ke da kai na director wanda kawai shi director addinai ne, kuma ai masa matsayin so ake kawai a haɗa tsakanin addinai baki ɗaya. Wancan na bautar kadangare, kai kana bautar Allah, kuma ku zo ku zo na huri guda. Allah ya sauke. Da haka shi saɓani a duniya kuma wani abu a rayuwa in ji malumai shine ka daina damun kanka cewa dole sai ka burge abokin gabanka. Ba zai yiwu ba. Dan da ana burge abokan gaba, Na rantse da Allah, da duk duniya ba wanda zai fi kowa abin nan kutsawa a cikin addini irin su Abu Jahl da Abu Lahab. Dangin annabi ne, balarabe ne, yana son annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal ko da kakin zawar annabi da da'awa, dan sa fa ya auri diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma dalilin musulunci ya sanya ya rabu da yariyar. Ina ba ta kun fahimta. Ashe da ana birge mutum ta iya duk fasahar ka da iya wa'azin ka, baka kai annabi ba ko duk daɗin sautin ka baka kai nawa ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk iya wa'azin ka annabi ya fi ka. Duk zaman ka ustazu, ubanka annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Duk iya qur'anin ka manzon Allah shine uban a gaba. Amma duk da haka ya rayu da mutanen da sai da ya bar duniya ba sa shirki. Da ka wahal da kanka zaka kace dole sai ka birge abokan gabanka. Kawai su abokan gaba kawai da ido ake akan su. Haka Allah ya ce wa manzon Allah, fa'fu anhum wasfah, ka kauda kai, kauda kai, kawai rangon ina ga sha'ani. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai Allah ya ce walau sha Allahu
ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Walau sha Allahu, da Allah ya ga dama, maqtatalu, da ba su yaki junansu ba. Da Allah subhanahu wataala ya ga dama, to da ba yadda za a yi kaga musulmi ya shigo cikin masallaci da bon ya ce Allahu akbar ya tada mutane. Sai Allah ce walakin Allah yaf'alu ma yurid, sai dai Allah subhanahu wataala shi yake abin da ya ga dama. Wanda Allah ya so shi da rahama da alkhairi, sai Allah ya datar da shi akan tafarki na gari, yana wa Allah subhanahu wataala da'a, yana bin doka da oda na Allah subhanahu wataala. Wanda kuma Allah bai so shi da alkhairi ba, sai zaman to dan ta'adda ya addabi al'umma cikin mutane. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. A ƙarshen wannan ayar, inji malamai suka ce Allah subhanahu wataala yana tsoratar da musulmi kar su fada akan abunda mutanen da suka gabata suka fada akan sa, shine yaƙin juna bayan shudewar annabawansu. Shi ya sanya lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo hajjatul wada, kusan a tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya kaf, manzon Allah yayi aikin hajji guda ɗaya ne kaf duk a rayuwar annabi gaba ɗaya. Annabi Allah ya aikin hajji guda ɗaya kacal, yayi umara guda huɗu, aikin hajji guda ɗaya, umara guda huɗu. To aikin hajjin da annabi yayi ƙarshe, ya ji a jikinsa cewa ba zai dawo ba, ya ce tayu daga yanzu ba zan sake ganin ku ba har abada. Yace amma ku riƙe abin da zan ga ya muku. Yayi doguwar huɗu ba, sahabbai sun yi kuka, alamar cewa manzon Allah fa ba zai ƙara wasu shekara ba a duniyar nan. Wannan ya sanya annabin Allah yake cewa la tarji'u ba'di kuffara yadribu ba'dukum riqaba ba'd wa yadribu ba'dukum ba'da. Yace kakku zamanto kafirai bayan na shuɗe. Al'ummar annabi ya ja hankali mai yana zubda hawaye, ya ce la tarji'u ba'di kuffaran, kad awayi gari bayan na mutu ku rabu da juna, kuna keta da hasadar juna, kuna ga wa juna maganganu, ka zagi wancan ya zage ka, kuna cin mutuncin juna, irin abin da kafirai suka yi a baya. Yadribu ba'dakum riqaba ba'din, sashin kuna bugun wuyoyin sashi. Jama'a, ina ji muna tsoron cewa wannan fa abin da annabi ya faɗa muna, to wallahi alazim tsakanin musulmi sai dai abin da Allah ya kare. Yanzu musulmi duk duniya bai da abokin adawa sai musulmi. Wai kana musulmi ina musulmi, kana sallah guda biyar ina sallah guda biyar, wai amma kawai sai in ji wai ban san ka, wai ina ke la ilaha illallah. Daga lokacin da aka waye gari kaji baka san musulmi a zuciyarka kowane iri ne, wallahi ka sa point d'interrogation akan imaninka. Shi fa game da imani ba, ka dibi tauba, Allah subhanahu wataala ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Sashen su Allah ya ce awliya'u, masoyan sashi ne, suna ƙaunar sashi, da mai imani da mai imani. Allah ya ce ba'duhum awliya'u ba'd, sashen su suna ƙaunar sashi. Annabi ya ce al muslim lil muslim kal bunyan yashuddu ba'dahum ba'da. Haka maza ce masalul mu'min fi tawahduhum wa tarawihim kamasalul jasadin wahid idha ishtaka minhu udu ishtaka ilayhi sairul a'da. Annabin Allah ya ce misalin musulmi guda, au kama qala alaihi salam, misalin musulmi da ɗan uwansa musulmi kamar misalin jiki ne. Idan wata gaba cikin jikinka ba ta lafiya, to gaba ɗaya gangar jikin sai ya karɓa shi ma bai da lafiya.
Yau idan kanka bai da lafiya ko dan farcen kana ciyo, sai ka ji masasara tana sauko kuma kaka ne ko? To haka annabin Allah yake masu imani suke a rayuwa. Na rantse da Allah, idan aka wayi gari a zuciyata ina kyamar musulmi, ko ga tafsirin nake ko, wallahi lazim aikin banza ne. Idan baka so musulmi, ka so wa? Wajibi ne a matsayinka na musulmi ka so dan uwanka musulmi mai imani, kuma ka kyautata masa zato, kuma ka tayyesa da addu'a. Amma a waye gari kana cin, Allah ya sauke, Allah ya sauke. To Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Sai Allah yake cewa walakin Allah yaf'alu ma yurid, sai dai Allah subhanahu wataala yana aikata abin da ya ga dama. Aya ta ƙarshe sai Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Asan ba ta suna mai daɗin kira fiye da Allah ya kira yake da mai imani. Allah ya ce ya ku masu imani, kuka da Allah shi ne abin da za ku bautawa, za ku koyi shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ibadarsa da mu'amala, sannan kuma kun yarda cewa kun gaskata in ku mutu za a tayar da ku, akwai aljanna akwai huta. Sai Allah ya ce anfiqu mimma razaqnakum, ga doka, ku ciyar daga abin da musu Allah subhanahu wataala muka arzikta ku. Arzikinka da kake takama da shi ba naka ba ne, na Allah ne. Jama'a, haka ne? Duk abin da kake takama da shi a duniya, wannan abun ba naka ba ne, don an yi lokacin da baka da wannan abun, shi Allah shine ya baka shi. Kuma in ya ga daman sai ya ƙwace maka wannan abun. Ina fatar mu fahimta. Allah shi ke bayarwa. Wannan tauhidin mutane da yawa sun rasa ta cewa wai ba Allah shi yake bayarwa, musamman a ɓangaren kasuwa. Mutane da yawa wallahi malam Jabir ba su da imani a wannan ɓangaren. Kaga mutun yana kasuwanci amma yana tunanin makocinsa ne ya hana sa samun riba. Ina imani ya ce? To Allah subhanahu wataala shi ke bayarwa, kuma in ya ga daman sai Allah ya karɓe maka. To Allah ya ce ku ciyar daga abin da muka baku, mimma razaqnakum, cikin abin da muka baku na dukiya, min qabli ay ya'ti yawmun la bay'un fihi wala khulla, tun gabanin wani wuni ya zo bai zo ba, wanda wannan wuni ba kasuwanci, ba sai ba sayarwa, ba wanda zai zo ya kasa haja, kuma ba wanda zai zo ya saya, dan ba ma wanda ke da kuɗin da zai zo ya saya, kuma ba wanda zai isa gaban Allah duk tarin bilikansa yayi koma da a wajen Allah subhanahu wataala. Abu guda ne, ana komandi ne a duniya, in ka je kiyama ka tarbi kayan da kai komandi. Ina ba ta mu fahimta. A nan duniya ake komandi, amma kana zuwa alkiyama sai dai ka tarar da abun da kai komandi kin. Ina ba ta mu fahimta. Daga kowa yayi komandi kin abun da yake alkhairi. Tun yanzu gaba ɗaya Allah ya buɗe mana hanyoyin samun alkhairai da rahama ne da mutum zai shiga aljanna. Da fa irin wannan zamanin aljanna sai dai mutum ya ki shiga. Allah yayi bayani, manzo Allah ya fayyace muna, kuma sai Allah ya gaya maka abin da ke cikin aljanna. Duk da wannan bai sai sa dan annabi Adam ya je yana shauƙin aljanna ba. Daga yadda mutane suke fita tun da sahe, tun da sahe, wani mutum karhe bakokin safe in ya fito gidansa to sai goman dare koma gida, kuma wani sai 11 ya shige ko wani ke shi. Akwai wanda hadiya ne ba sani, wallahi akwai wanda diya ne ba san shi ba. An taɓa ba da labarin wani tsabar tahiya kasuwa, shi diyan shi ma ba san shi ba, kullum tare da uwa suke. Ranar sai Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya. Kan ajima yaran ba saba gani shi, ba su taba ba su gani ubansu, kullum uwa ce kawai. Da rana, tsakiyar rana suka ga mutum saman gadon mammansu, sai ai ina ba su hannu kawai, kafin ajima sun kai sun fara duka, sai ga dan ta'adda ya shigo cikin gida. Allah ya sauke. To kaga duniyan nan wallahi ya kamata zaman to wa'azi gare mu. Yi ƙoƙari kai tanada wa kanka abin da zaka tar a gobe alkiyama. To Allah ce ku yi ƙoƙari ku ciyar daga abin da musu Allah muka baku tun gabanin ranar da za ta zo da babu kasuwanci a ciki, ba saye ba sayarwa, wala khulla, kuma ba wata dangantaka, ba wata abokanta, ba wani da zai ce ni wani abokina ne. Ka san yanzu a duniya Idan wani abu ya samu abokin da kake ji da shi ko sai ka ji ka damu, ka shiga cikin wani yanayi, kuma zaka iya ba da duk abin da kake da shi a duniya dan ka fashi abokinka. Amma fa gaban kiyama, ga ai gaban Allah subhanahu wataala, ba wanda ke da abin da zai iya fansar kansa balantana ya fashi wani, babu shi. Sai Allah ya tsoratar da mu game da ciyarwa saboda wannan wani ce wala khulla, kuma babu abokanta. Shi yasa Allah ce fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Babu abokantaka, ba ga cewa wani dange, ai wani kanan mata ta ce, daga nan ne duniya shi kanan matarka, kai mai duk abin da zaka yi mai, kuna tahiya kiyama bai san ka baka san shi ba. Wani matarka ce ko, to ku duk abin da za ku yi ku da ita a nan duniyar, ku rabu lahiya. Dan wallahi ko da mahaifiyarka ce aka je kiyama babu yahuwa, ba yahewa. Ka yahe ma duk wanda zaka yahewa a duniya, amma in je kiyama babu zancen yahewa. Hisabi za a yi. Shi Allah kawai adalci za a yi, hisabi za a yi. Allah ya datar da mu. Allah ya ce kuma wala yasalu hamimun hamima. Aboki bai tambayar abokinsa, dan baka ga abokinka ka kira kai wane kana ina? Kaga duniya da an kai to fada ba a hito ba sai ka fara kira ɗan fadar kuna ina, an turnu ko to suna ina. Can kiyama babu an turbu, sai babu an turbu, kowa ta kansa yake shi. Allah ya datar da mu. Sai Allah yake cewa wala khullatun wala shafa'a, kuma babu wanda zai ceci wani. Ceto ana yin ceto ne ta hanyar guda uku. Allah ya ba da dama da wanda za a ceta, kuma Allah ya yarda da wanda zai ceto, sannan kuma ya kasance mutun ya cancanci a cece shi. Sannan kuma masu yin ceto akwai annabawan Allah, akwai mala'iku, kuma akwai malamai mahaddata alqur'ani. Duk mahaddaci za a bashi ceton a watan family kinsa. Allah ya datar da mu. Kuma alqur'ani zai ceto, kuma azumi ma zai yi ceto. Sai Allah ce wal kafiruna humuz zalimun, kafirai su ne azzalimai. Daga cikin magabata yake cewa da Allah subhanahu wataala bai ce wal kafiruna humuz zalimun ba da mun shiga uku. Da Allah bai ce wal kafiruna humuz zalimun ba da cewa kai waz zalimuna humul kafiruna ko ina jin da sauran masu imani a duniya sai da lalabo cikin alqurunul mufaddala. Amma yanzu waye bai zalta kansa? Allah ya dace da mu. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka. Kurakuran da muka yi a cikin Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna tawassuli da sunayen Allah, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna. Akwai yan uwa da dama suna ta turo addu'o'i a cewa dan Allah a sa su cikin addu'a. Wasu ka ƴan kasuwa ne, wasu kuma suna son su yi aure, wasu ƙari suke so su yi, wasu kuma jari ba su da, wasu ga sunan ɗaliban ilimi ne. Duka Allah kowa da buƙata ce ta alkhairi, Allah kai ke biya, Allah ka biya muna. Allah ka muna da kanka. Ya Allah ka kare mu da keta da hasada da gaba wa juna. Ya Allah ka raba mu da zama da abokanai makirai. Ya Allah ka raba mu da zama da munafikai. Ya Allah ka raba mu da zama da mutanen da suke ba alkhairi a tattare da su a rayuwa. Ya Allah ka taimake mu da zama da mutanen kirki. Allah ka taimake mu da zama da abokanai na gari wanda za mu kama hannun juna zuwa aljanna. Ya Allah duk wanda zama mu tare da shi babu alkhairi, Allah ka raba mu da shi. Ya Allah duk wanda zama mu tare da shi babu alkhairi tare da shi, tare da mu, Allah ka raba mu da shi. Ya Allah ka kusanto waɗanda alkhairin ne tare da mu a duniya da alkiyama. Ya Allah ka samu wani lafiya. Ƴan kasuwan mu Allah ka sanya albarka a kasuwanci. Allah ka buɗe kofofin arzikinka. Ya Allah idan arzikin mu yana sama, Allah ka sauka mu da shi. Ya Allah idan yana ƙasa kuma Allah ka kusanta mu da shi. Ya Allah idan arzikin mu na kusa gare mu, ya Allah ka danka mu da ka sanya albarka a cikin abun da ka ba mu. Fa subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.